Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake jibantar lamuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai, shirin da ya saba wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare da baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu kamar yadda yake kunshe cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan, sashin nan na 39 da ya ba kowane ɗan ƙasa damar tsoma baki akan dukkan sabga da yake ganin tashin leshi, muddin dai za a hakan bisa mutuntawa ya kana da kare mutuncin juna tare da sanin cewar daga inda damar ka ta tsaya daga nan tonin ka ta fara. Mu ma kuma lokaci zuwa lokaci mukan gwada cin gajiyar sashi na 22 da ya bamu dama. Aminu Umar Hotoro ne yake fata da rayan Allah ya saita harasan mu kan furta gaskiya ko mai ɗacin ta, ko da kuwa a karan kanmu ne. Ya Allah, kar ka ba mu ikon shakka ko shayin dukkan wani bil'adama da baya shayinka, ka sa mu kammala nutso da linkaya a cikin ruwan nan ba tare da mun yi arba ko da ɗan kada ba. Yayin da al'ummar arewacin ƙasar nan ke zargin shugabannin yankin su da gazawa wajen kawo musu ci gaban da suke buƙata, duk da cewa yankin arewacin ƙasar shine fi kowane yanki a ƙasa Najeriya yawan shugabannin da suka mulki ƙasar nan, da alama kuma biri yayi kama da mutum, duba da yadda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Jagaban ya buƙaci shugabannin yankin arewacin ƙasar nan tashi tsaye wajen nemo hanyoyin da za su warware matsalolin da ke damun yankin su maimakon cin dunduniyar junansu. Tinubu, wanda mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya wakilta yayin wani taron tattaunawa kan bunƙasa rayuwar matasan arewacin ƙasar nan wadda gidauniyar tunawa da Sir Ahmadu Bello Sardauna ta shirya, ya ce akwai buƙatar shugabanni su tashi tsaye domin nemawa yankin mafita. Ya ce abubuwan alkhairin da marigayi Sir Ahmadu Bello ya yi wa arewacin ƙasar nan ya nuna cewar ci gaban arewa muhimmin abu ne da ci gaban ƙasa baki ɗaya. Shugaban ƙasar ya ce ƙasar Najeriya ba ta samu ci gaba ba har sai kowane yanki a ƙasar nan ya samu ci gaban da ya dace. Ya ce akwai buƙatar a matsayinsu na shugabanni su yi aiki da tunani wajen lalubo mafita ga matsalolin ƙasar nan. Ya ƙara da cewar harkar gwamnati ta haɗin gwiwa ce, kuma akwai buƙatar al'umma su zama alƙalai ga shugabanninsu domin tabbatar da kowane yaro ya samu damar da ya dace. Shugaban ƙasar bai gushe ba sai da ya ce nauyin da ke kanmu shine samar muku da ƙwarewar da kuke buƙata domin samun nasara da takwarorinmu na duniya. Shi kuwa mai alfarma sarkin musulmi Sa'ad Abubakar na uku ya jaddada muhimmancin wayar da kan matasa domin ciyar da ƙasar nan gaba. Sai da alama a iya cewa batun shugaban ƙasar na kan layi, la'akari da yadda dattawa da suka ga kamun ludayin shugabanni daban-daban ke zargin cewa kowane hali yankin arewacin ƙasar nan ya shiga akwai sa hannun shugabannin yankin tunda sun gaza ta kowane ɓangare. Hakan ce ta bullo da dattijo Alhaji Musa Abdullahi yana mai cewar yankin arewacin ƙasar nan shine fa yankin da ya fi yawan shugabannin da suka mulki ƙasa Najeriya, amma yankin ne koma baya.
'Yan arewa su suka lalata arewa, domin mu muka yi mulki wajen mutum tara, haka muka yi mulkin Najeriya tun da aka ba da mulkin kai. Yanzu a ƙasashen da suka ci gaba lokacin da aka ba da mulkin kai sun fi mu komai, amma saboda cin hanci da rashawa ya yi mana katutu. Wallahi idan ba an daina wannan cin hanci da rashawa ba, ba za mu taɓuka komai ba. 'Ya'yanmu da jikokinmu su za a bari a cikin wahala. Ni kamar ni, ai ni na gama, ba abin da zan iya yi yanzu. Saboda haka 'yan arewa ku kuka fi kowa mulki. Murtala, Allah ya gafarta masa, shi ya fara kashe cin hanci da rashawa. Su da kuke cewa suna kabilanci, kai me yasa baka yi kabilanci ba? 'Yan uwanka kare ne su sun zama wani abu.
Kullum kana magana cewa 'yan arewa su suka kashe ƙasa, su kashe ƙasa, har yanzu ka gaza fito da shawarwarin da zaka ba wa su shugabannin da matasan wani lokaci don su gyara.
Shi wannan da ake cewa Arewa Forum, babu wani abin da zai iya. Yana nan aka ɗauki Tofa, aka ɗauki Port Authority, aka koma da ita Lagos. Me isa bai magana ba sai yanzu? Kogin Niger Kwara, me isa ba a yashe ba? Mai da ake Bauchi, tsakanin Bauchi da Gombe, me isa ba a haƙo ba? Maiduguri, me isa ba a haƙo ba? An ce a yi ko a Jakuta, me isa ba a yi ba? Saboda haka babu abin da ɗan arewa zai maka, shi la kansa, shi da 'ya'yansa. Ɗan arewa baya kishin ɗan uwansa. Su Yarabawa suna kishin 'yan uwansu, domin ba garin ku ɗaya ba da bai rabe ba, amma zai ce wannan ɗan uwana ne. Kuma 'yan uwansu gaba ɗaya za su ɗebe su, su raine su, su ba su ilimi, su ba su aikin yi. Ku kuma ga ku ɗan 'ya'yan makocinku da ku sai 'ya'yan sai 'yan uwan matanku, ba abin da kuke mana. Saboda haka ku kuka kashe arewa. Wane ne ya fi mu jagorancin Najeriya gaba ɗaya? Duk ga ma'adanai nan Zamfara, Gombe, Kano ga ƙasar noma, sai dai su zama bayinmu, amma yau mun zama bayinsu. Wanda Allah ya sa Tinubu ya yi muku gori, ya ce gwamnoninku ku zauna da su, su suka fi kowa kashe kuɗi, ku kuka fi kowa talauci, ku kuka fi kowa rashin aikin yi.
Dattijo Alhaji Musa Abdullahi gwani wajen kalubalantar shugabannin yankin Arewa. Sai dai duk da yadda masana da 'yan ƙasa ke hasashen cewar muddin ba a yi taka tsantsan ba akwai yiwuwar tattalin arzikin ƙasar nan ya durƙushe duba da irin matakan da gwamnatin tarayya ke ɗauka. Sai ga mataimakin shugaban ƙasar Kashi Shatima ya ce ƙasa Najeriya ta kama hanyar fafaɗowa daga matsalolin matsin tattalin arziki da suke ciki har ta kai ga al'umma ke ta cece kuci. Lamba biyun dai ya ce tattalin arzikin ƙasar nan na cikin gida wato GDP ya haɓaka da kashi 2.98 a rubu'in farko na wannan shekarar. Mataimakin shugaban ƙasar da yana bayyana haka ne lokacin da yake jagorantar tawagar gwamnatin tarayya don buɗe kasuwar duniya ta Legas, inda ya ƙara da cewar tsare-tsaren da gwamnatin Tinubu ta bullo da su an yi su ne domin haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan ba domin durƙusar da shi ba. Shatima, wanda mai taimaka masa na musamman kan ci gaban yankunan Dr. Mariam Temitope Marshall ta wakilta, ta buƙaci waɗanda za su halarci kasuwar duniyar su yi amfani da damar domin kawo hanyoyin inganta tattalin arzikin ƙasar nan. Ya ce gwamnatin Tinubu tana ƙoƙarin samar da hanyoyin sauƙaƙa harkokin kasuwanci domin jin daɗin 'yan kasuwa na ciki da ma na wajen ƙasar. Amma a iya cewa tuni 'ya'yan jam'iyyar adawa suka fara ƙalubalantar mataimakin shugaban ƙasar kan wannan batu da suke ganin mai jiya ma ta yi ballanta na yau, inda gaske ne tattalin arzikin ƙasar ya fara farfadowa to mu gani a ƙasa, in ji dattijo Alhaji Aminu Mai Fata na jam'iyyar NPP daga nan jihar Kano.
Mataimakin shugaban ƙasa yana magana wai tattalin arzikin Najeriya wai zai farfaɗo. A wannan tsadar rayuwar shinkafa APC ta zo ta gaje ta 6,500 zuwa 7,000, yau ta tafi 100,000 da wani abu. Masara ana siyan kwano 150, 200, yau ana siyan kwanon masara 2,000. Ko kuma a'a, siga da ake siyan kwanon sa naira 400, yau kwanon siga naira 5,000. Ninkin ba ninkin, komai ya ninka. Haka za a zo a ce za a dawo da tattalin arzikin Najeriya? Ai mu sai dai mu ta addu'a.
Amma ba ka ganin watakila matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka an ɗauki hanyar dawo da farfaɗo da tattalin arzikin?
Wannan jam'iyya ta APC, in Allah ya da alfarma Annabi da Kur'ani, canji a cikin canji za mu yi. In Allah ya da za mu canja ta da jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba na manta a baya 2015 mun je Lagos wajen convention, suka zo Yarbawa nan suka canja mana akala, da tuni Kwankwaso ne ya tenuwa biyu lokacin zaɓensa da Buhari. Dan in banda shi ya Yarbawa sun juya mana baya, gwamnonin Yarbawa aka haɗa kai da tsohon ministan nan da aka sauke Ti Gwarzo. Shi yasa dan an sauke shi ni bana mamaki, saboda amana aka bashi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, aka bashi ya Yarbawa nan yake je ya zauna da su. Ƙarshe sai mu muka zo a na biyu, Atiku ya zo a na uku. To da Kwankwaso shine a 2015 ɗin nan a fitan jam'iyyar APC, da tunin Allah da Najeriya ta shiga cikin hayyacinta, an saita ƙasa, an nuna ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, da Buhari ma ba zai zo ya ɓata ƙasar har ya zo ya danƙa ta a hannun kuma wanda ma ya ƙara ragargaza ƙasar. Tunda dama da aka bashi muka yi mai haƙurin shekara ta ɗaya, muka yi mai ta biyu, yana cewa ba mu da haƙuri, ba mu da gajen haƙuri. Ƙarshe kuma ya zo jefa mu a hannun inda ma tattalin arzikin ma ya lalace. Kuma ina godiya ga 'yan gwagwarmaya irin su tsohon kwamishina Ɗan Dago da suke magana VAT ɗin nan ka a yadda.
Dattijo Aminu Mai Fata daga tsakar gidan jam'iyyar NPP daga nan jihar Kano. Da wannan ɗin mu koma dandamalin siyasar jihar Kano gadan-gadan da sojin baka ake rige-rige shigowa domin kare muhibbar gwamnatin jihar, musamman ma kan irin ayyukan da gwamnan ke yi wa Kanawan Dabo. Farawa da kalaman Yusuf Suleiman Bosho na jam'iyyar NPP da ya shigo yana cewar ko yanzu Kanawan Dabo sun gamsu da yadda lamba ɗayan jihar nan yake taimakon matasa. Bai kuma kammala bayanan nasa ba sai da ya ce hakika gwamnan ya aje ƙwarya a gurbinta, musamman ma a hukumomin gwamnati.
A madadin al'ummar jihar Kano muna ƙara yi muku godiya bisa yadda kuke fatan alkhairi, kuke ta addu'o'i ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa jajircewarsa da ƙoƙarinsa, yanda mai girma gwamnan jihar Kano ba dare ba rana, duk inda zaka tashi aiki da ina zaka je aiki, ina zaka je aiki. Yau a jihar Kano magana ake a cikin state 36 mu muka fi kowane state jajircewa, musamman harkar lafiya, harkar ilimi, harkar ci gaba, harkar taimakon matasa.
Me tabbacin kana faɗin haka?
To ai gashi duniya ta gani, mai girma gwamnan jihar Kano duk inda ka zaga ba dare ba rana ayyukan alkhairi ake. Shi yasa ba za mu gushe ba sai mun ƙara godewa mai girma gwamnan jihar Kano yanda aka zaƙulo da bisa sahalewar jagora da shawarwari aka fito da matasan ciyamomi. Yau in ka kalla kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Amma a gefe guda abokan hamayyar ku suna cewa idan dai fa tsinana wa Kanawa abin alkhairi ne, gwamnatin.
Ku da take kan ƙadaminta a yanzu da tasu da ta shuɗe ba za a taɓa haɗawa ba.
Me jiya ta balle yau, kowa ya kalli zubin da mai girma jagora ya yi, kai ka san zubi ne na alkhairi, ba wanda za a ce kawo kwandala ko a siya ma takara. Tsohuwar gwamnatin jihar Kano ta lalata harkar ilimi, ta lalata siyasa, musamman idan ka ɗauko takara sai ka amma ciniki nawa za ka biya, sai ka ga kujera ɗaya an siyawa da mutane sun kai nawa. Don haka in magana kake ta ci gaba, magana ta taimakon matasa, kar ka haɗa wannan gwamnatin da tsohuwar gwamnati, domin kowa duk duniya ta gani tsohuwar gwamnatin jihar Kano ta lalata harkar siyasa, harkar ilimi, harkar ci gaba, musamman idan ka ɗauko harkar siyasar matasa.
Amma kuma ai sun ce ɗauki ɗora kuka yi.
Ai bara an faɗa maka, duk wa'anda aka ba da ciyamomi magana ake ta cancanta ta matasa ta wa'anda za su iya taimakon al'umma. Kuma duk wanda mai girma gwamna aka rantsar da shi, mai girma gwamna ta yi ku wuce ofis, kar ku tafi gidajen ku. Tunda aka ciyamomi idan ka je kullum suna ofis, ba dare ba rana, aikin al'umma suke. Shi yasa bara an faɗa maka, mai girma gwamnan jihar Kano shi yasa ake lakabi, ake ma lakabi Abba ka cika gwarzo, komai ake buƙata kai.
Yusuf Suleiman Bosho na ficewa sai ga Awal Bala Makurari, tsohon SA, da ya bullo yana cewar duk da yana cikin jam'iyyar adawa ta APC, hakan ba zai hana shi yabo ga gwamnan ba muddin ya ga abin yabon. Ko shakka babu, ko hasadin iza hasadin ne, ya san gwamnan yayi abin da ya kamata.
Matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC, duk inda muka ga abin da yake na daidai, abu na alkhairi wanda zai ciyar da Kano gaba, ya gina Kano, wajibi ne mu yaba. Mai girma gwamna, muna gode maka, musamman yanzu Aminu, in ka bi hanyar Ja'in, kowa ya san hanyar Ja'in, hanyar nan wanda misali aka samu abubuwa mara daɗi a baya, wanda yaran nan suke iya fitowa titi su tare titi su yi ƙwace kuma su yi abin da ba daidai ba. Mai girma gwamna yanzu da ya bi hanyar nan ya ga ba fitilu, a take a wajen yayi waya ya ce a zo a sa fitilu. A kwana 2 aka gama sa duk fitila, duk wanda ya bi hanyar nan zai ga haske yanzu, kuma shi haske shi security ne. Sannan mai girma gwamna, akwai sabon titi, sabon titin Panshekara. Mai girma gwamna ya bi hanyar nan ya je ga yadda ake cunkoso motoci da mutane ba sa iya wucewa. Mai girma gwamna da kansa ya fito ya tattaka da kafa ya ga abin da yake faruwa a wajen, atake yasa aka kawo motoci aka baje gurin, sannan ya ɗau titi tun daga sabon titi har Panshekara. To abin da muke roƙon mai girma gwamna, ya kamata daga sabon titi abin da ya tafi Panshekara, mai girma gwamna, nan ma a sa fitilu domin inganta harkar tsaro, domin kuma su al'umma su ci gaba da gode maka, al'umma su ci gaba da yi maka addu'a. Wannan abin da mai girma kake, Allah ya saka ma da alheri, domin jihar Kano ka nuna kowa naka ne, jihar Kano ce a gabanka, babu bambancin jam'iyya. Shi yasa mu ma kullum muke ma addu'a, muke ba maka.
Awali Bala, maimakon ku da ya kamata a ce an jiwo kuna suka ga gwamnatin, sai a jiwo kuna yabo a matsayin kuna 'yan jam'iyyar APC.
Ai idan mun ga abin da ya zama gyara kayanka a gwamnatin, za mu nusar da gwamna domin a gyara, amma yanzu dai abubuwan arziki da alkhairi shi muke gani, domin ko ba komai gwamnatin jihar Kano, mai girma gwamna ya nuna cewa daga gidan dattawa ya fito, ya nuna cewa shi dan manyan mutane ne, domin aiki ake ba dare ba rana. Kuma zan yi amfani da wannan dama in gaya wa al'ummar jihar Kano, in gaya wa kuma 'yan Kano mazauna Abuja, ya kamata kullum ku dinga kallon jihar Kano, kada son zuciya da sin rai ya sa a yi abin da za a cutar da jihar Kano. Magana nake akan kuɗaɗen da za a ba ƙananan hukumomi, wasu suna can suna ta kutungula, suna ta kulle-kulle kada a ba ƙananan hukumomi kuɗin nan. Idan an kawo kuɗi ƙaramar hukuma, da ni da kai da kowa ma za a kawo wutar lantarki, za a kawo magani asibiti, za a kawo ruwan sha, za a kula da harkar ilimi, za a kula da harkar lafiya. Ba magana ake ta ɗan APC ko ɗan PDP ko ɗan NPP ko ɗan APGA ba, amma akan me wasu za su tafi sama su dinga kulle-kulle suna cewa kada a ba camomi kuɗi su? Wannan shi yake nuna cewa ba kishi ba ne, wannan ba ƙaunar Kano ba ne. Mu a matsayin mu na 'yan jihar Kano wanda muke ƙaunar Kano, muke son Kano, ya kamata dan Allah dan Annabi ya kamata ku bari jihar Kano ta samu ci gaba kamar yadda muke gani a yanzu.
Awwalu Bala Makurari daga tsakar gidan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Amma a wani salo na wani mayarwa ballantana ɗan makaɗi, sai ga Nura Gambo Zogarawa daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ya shigo yana ƙarawa da ban Awwalu Balan Makuba da cewar babu wani ɓangare da gwamna Abba Kabir Yusuf bai taɓa ba, musamman ma ɓangarorin da za su bunƙasa ci gaban al'umma.
In yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da madugun Kwankwasiyya na ƙasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa ayyukan alkhairi da suke bijirowa wannan jiha tamu mai albarka a fannoni daban-daban na ci gaban al'ummar jihar Kano. A fannin ilimi, alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kwanan nan an ƙaddamar da gina ajujuwa sama da 1000 a 44 local government, alhamdulillah. An ɗebi malamai ƙwararru, ana biyan malamai kuɗinsu a kan lokaci, ana bayar da kayan karatu da uniform ga ɗalibai 'yan makaranta. Haka zalika a fannin Lafiya shi ma an samar da magunguna, mata masu juna biyu da haihuwa ana duba su kyauta a asibitoci da yara ƙanana. Wannan gwamnati tana yin ƙoƙari kaso 90 zuwa 95% domin warwarewa al'ummar jihar Kano matsalolinsu. A ɓangaren noma, alhamdulillah, mai girma kwamishina na gona Alhaji Mahmud Danjuma Yankatsare shi ma yana ƙoƙari wajen riƙe amanar gwamna. Sannan ɓangaren kwamishina na yaɗa labarai Baba Halilu Ɗantiye shi ma ya riƙe amanar mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Sannan in muka je ƙaramar hukuma ta Dawakin Kudu, jagora sasarin Kwankwasiya Alhaji Rabi'u na Gwaggo Gano shi ma yana bakin ƙoƙarinsa wajen riƙe amanar mai girma gwamna da asasa ayyukan alkhairi a faɗin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Sannan ina ƙara kira da jan hankali ga mai girma gwamna akan da Allah da Annabi a ƙara duban hanyar nan tamu da ta tashi daga Lahadin Makole zuwa Dawakin Kudu, saboda hanya ce mai matuƙar muhimmanci. Dama jagora ne Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya asasa wannan hanyar. Saboda baƙin ciki da mugun nufi na gwamnatin da ta tafi ta ƙi yin hanyar, ƙarshe ma ɓaɓɓarje hanyar ta yi ta mayar da ita ramuka. Amma alhamdulillah, insha Allahu zuwan Abba Kabir Yusuf zai gyara hanyar insha Allah.
Honorable Nura Gamba Zogarawa daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Makamantan kalaman kenan da ke bulla ta bakin Hamis Ɗan Kolo da ya shigo yana biyawa, amma gabanin mu ɗauki kalaman Hamis Ɗan Kolon, mu ɗauki kalaman da ke bulla ta bakin Zaharaddin S Kabara, sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa, da ya shigo yana wani dukan juji bayan ya kammala yaban ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Muna ba mai girma gwamna kuma muna gode masa bisa yadda ya tsaya kai da fata aka yi wannan biki lafiya, aka gama lafiya, manyan baki kowa ya zo lafiya ya tafi lafiya, alhamdulillah muna gode wa Allah. Sannan muna gode wa mai girma kwamishina na information wanda ya tsare-tsare a wannan biki, shi ma muna gode masa. Kuma a ranar ana wannan biki amma mai girma kwamishina aka yi je wakilci gwamna gurin kamfanin Simba, za su yi babur a Najeriya a jihar Kano, kuma za a siyar da shi a jihar Kano, za su sayi kayan jihar Kano na karafa da komai, kuma za su sayar da wannan babur a sauƙi. Shi yasa muke ƙara ba mai girma gwamna bisa wannan dama da yake ƙara ba wa kwamishina Baba Halilu ɗan ce kwamishina na information. Mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano suna yabawa da aikace-aikacen da ake, musamman na wannan katafaren gadoji da ake yi ba dare ba rana. Ga rawun da aka tafi katafare ake yin sa a rawun ɗin Club Road. Wannan aiki yayi kyau mai girma gwamna. Jihar Kano ta ɗau saiti lafiya, ta ɗau saiti duk wani ɓangare idan ka ɗauka a jihar Kano, wallahi jihar Kano alhamdulillah. Shi sa muna gaya al'ummar jihar Kano musamman ɗan Kwankwasiya, kan mutum ya ce wayannan butulawan an suka kira shi za su ba shi haƙƙinsa. Kuɗin da ake zargi na gurin Bola Tinubu ne, kowa aka kira ya je ya karɓi wannan kaya ya ci halak malak, haƙƙinsa ne, tunda mun ji inda aka karɓo wayannan kayan aiki. Na haka al'ummar jihar Kano kowa ya je ya karɓi kasansa kan wayannan kaya su ƙare. Ita kuma Kwankwasiya wallahi kafin Allah ce, duk wanda ya ce zai rigima da Kwankwasiya wallahi ƙaryarsa ta sha ƙarya.
Kada ce wancan zargi da ake yi na kun fara tsorata da ɗauki ɗan da jam'iyyar APC take muku ya bayyana.
Wallahi ba wanda za mu ji tsoro a cikin wannan, da Barau Jibrin da Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan da Ali Madaki mai gangaliyon, duk wayannan mutanen a cikin su babu wanda muke jin tsoro a cikin su, saboda a 2019 haka Gawo ne ya zo ya ringa raba babura da kuɗaɗe, al'ummar jihar Kano suka ringa karɓa suka yi lif. Da aka zo zaɓe kana ganin yadda muka yi musu cin goron kwara.
Zaharaddin Eskabara, sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa. Da wannan ɗin mu ɗauki kalaman da ke bulla ta bakin Hamisu Ɗan Kolu, shugaban ƙungiyar Abba Mai Amana ne, da ya zo yana godiya ga gwamnan bisa wani aikin hanya da ya ce gwamnan ya sahale a yi, har ma yake cewa hakika gwamnan ya ji kokensu bai kuma gushe ba sai da ya ce akwai wasu ma'aikatan gwamnati da suka cancanci yabo a jihar nan.
Al'ummar jihar Kano suka ce ba za su gajiya da godiya a gare ka ba bisa ayyuka da kake yi na alkhairi ga jihar Kano, musamman aiki da muka je muka nema a gurinka mai girma gwamna na Kwaciri bayan airport. To 'yan kwangila muna tunanin sun zo sun yi aune-aune, amma wannan abu har yanzu ba mu ga 'yan kwangila sun zo sun fara wannan aiki ba, mai girma gwamna, kuma al'ummar ka ne. Sa'an nan kuma mai girma gwamna, a cikin ma'aikatan gwamnati akwai ma'aikatan da suke yin aikin su tsakani da Allah, kuma yanda doka ta umarta a yi aiki. Kuma wannan nasara ta ɗauko ne tun daga sama gare ka kai mai girma gwamna da kuma head of service da kuma dukkan ma'aikatan gwamnati manya. Amma muna nan akwai daraktan da za mu fito mu gaya maka mai girma gwamna sai ka gyara masa zama.
Yanzu kana so ka ce wancan koke da kuka yi na hanyar ku gwamnati ta ji koken?
Ai mai girma gwamna ma'abocin jin koken jama'a ne. Yanzu baka gani ba nan a yan jarida ku kuka saka maganar garuruwa guda biyu da Gezawa da wannan Kunci ne ko ina suna buƙatar makarantu, babu makarantu. A ranar da kuka yi magana washe gari gwamna ya kafa kwamiti ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ilimi Umar Haruna Dogo aka je aka tabbatar a yi wannan makarantu. To da wannan muke kira ga jami'an gwamnati, civil service, su tsaya su yi wa Kano aikin da darajarta za ta ƙaru. Mai girma gwamna, ni matsayina na ciyaman ɗin Gwamna Abba mai amana ne na jihar Kano. Duk wanda ya zo ya abin da ya kamata za mu gaya gwamna, wanda bai yi abin da bai kamata ba za mu gaya gwamna. Ba nan na zo nake yaban BIO da suke abin su yadda ya kamata ba a baya. To duk wani darakta da ya abin alkhairi a jihar Kano za mu zo mu faɗa don kishin jihar Kano. Mu ba kowa muke so ba, Kano muke so ta zauna lafiya, Kano muke so ta ci gaba.
Hamisu Ɗan Kolo. Kusawarsa yake da wuya sai ga Imran da Kasowe ya zo da makamantan kalaman, har ma yake cewa su ma aikin wata hanya da gwamnan ya sahale yana ci gaba da kankama a ƙaramar hukumar Kura. Sai dai kalaman nasa sun yi kama da na gaisuwa da roƙon iri.
Mai girma gwamna, na ga kana aikace-aikace, musamman na je na gano wannan titi da ake yin sa daga Madobi wanda zai zagayo da kai ya dawo da kai garin Kura. Jiya ne kafa da kafa na je na gani, aiki yana kyau, aiki yana tafiya. Saboda haka mai girma gwamna, wannan ayyuka muke so a kai su 44 local government, a ci gaba da wannan 5 km. Muna so mai girma gwamna, karamar hukumar Garin Malam ya zama da mu ma a zo a waiwaye mu. Wannan titi da ya tahe da Kaya da Kwari ya shiga karamar hukumar Garin Malam, mai girma gwamna, muna so a waiwaye shi. Kuma da ayyuka sosai da yake a 44 local government, musamman makarantu, mun ga CRC tana ƙoƙari, to muna so a nan ma a ƙara riɓanya ƙoƙari. Ko mai girma gwamna, a zo a ci gaba da addu'o'i da kyautatawa rayuwar al'umma, domin seti na 2027 Allah ya so da so muke ana ajiye akwati a ce mun kai ga nasara. Saboda haka ina kira a gare ka mai girma gwamna, Ubangiji ya Allah ya ƙara darajarka. Wannan baki kuma da aka yi a jihar Kano, yanda suka zo lafiya, Ubangiji ya Allah ya sa kowa ya zo gidan shi lafiya na bikin yar gidan Rabi'u Musa Kwankwaso da aka yi. Babu abin da zamu ce sai dai mu gode wa Allah, domin an yi biki na daraja na mutunci. Shi yasa muke cewa mai girma gwamna a ƙara riɓanya abin alkhairi, saboda mutane su ci gaba da farin ciki, su ci gaba da walwala, a ci gaba da yaba wa wannan gwamnati tamu, domin muna so duk inda muka shiga, kamar inda ake kallon masu daraja, a ci gaba da kallon mu a masu daraja ko da yaushe.
Imrana da Kasoye daga yankin ƙaramar hukumar Garin Malam. Yanzu kuwa nan za mu ban kwana da ku, don haka a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Lulwani Idris Malikawa Garu, yan uwa abokan aiki Binta Idris Yola, Shafi'u Abdullahi Fanshekara da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa, Aminu Umar Hotoro da na jagoranci gabatarwa a wannan lokaci ke fatan Allah ya sa da mu da dukkanin alkhairansa na baukalau.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Dr. Kabiru Ado Zakirai, shugaban hukumar manyan makarantun sakandare ta jihar Kano. Ina taya principals da malamai da ɗalibai kammala wannan jarabawa ta qualifying exam. Bayan haka muna ba da sanarwa, muna ba da umarni cewar lalle lalle ɗaliban da suka kammala wannan jarabawa ta qualifying su ci gaba da zuwa makaranta domin ci gaba da ɗaukar darussansu. Saboda mun lura da cewar yawancin yaran da suke fita daga aji ba sa dawowa sai za su yi NECO, da aka ga cewar yawanci ba sa cin jarabawar kuma duk suna zubar da karatun a gida. Don haka dukkan yaron da bai samu akalla kashi 70% na attendance ba, to ba za mu miƙa sunansa ga gwamnati don ta biya masa wannan jarabawa da za a yi ta NECO ba. Kuma za mu ci gaba da horar da su yadda za su rubuta waɗannan jarabawa don a samu nasara. Allah ya ba mu nasara, Allah ya saka wa gwamnati da ƙoƙarin da take yi na ɗaukar ɗawainiyar ɗalibai, Allah kuma ya ci da mu gaba baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kabir zaɓin Kanawa, abinda kake Allah shirin. Gida gida Abba ne.
A ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wajen farfado da harkokin sufuri a jihar Kano. Mai girma kwamishinan sufuri, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol, na kira ga ilahirin direbobi da masu tuƙi akan tituna da su kula da bin ka'idojin tuƙi da na hanyoyi, tare da kula da lafiyar ababen hawansu da nufin kare afkuwar haɗura. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kanawa, Alhaji Abba Kabir Yusuf, na samar da kundin dokoki da tsare-tsare a harkar sufuri, transport policy, da kuma sake farfado da makarantar koyon tuƙi mai cin gashin kanta. Wannan sako ne daga kwamishinan sufuri na jihar Kano, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol.